Anti Safara wannan da ta rasu, bari in turo miki ma magananta da ta yi kafin ta rasu. Bari ki ji magananta na ƙarshe da ta yi kafin ta rasu wallahi.
Ko yau da safen nan ma na duba yana. Salam, an tashi lafiya Alhaji, ya gida, ya aiki? Ya haƙuri da mu. Ai ta ci gaba da haƙuri da mu dai. Ga mu nan dai a hannun Allah. Ni dai ban san me yake matan nan ke nufi da ni ba. Wallahi matsala muka samu ranan ina aiki da safe a kicin. To dan ina mata mandazi kuma ina dafa shayi. Shayin kuma madaran gari ne ba na ruwa ba. To madaran gari in kana dafawa yana kumfa ya tashi. To sai ka tsaya wurin kana dubawa kana jujjuya shi. So kuma ina yin mandazi, mandazin da ake yi ana soyawa. To ina soya mandazi ina kula da madara, sai ta kira ni. Sai na rarrage wutan, sai na kama hanya sai na je. Sai ta ce min wai a bayan ta za ta sa ta je aiki. Sai na ce ga guda ukun nan na goge, biyu ban goge ba. Sai wai a cikin biyun da ban goge ba shi za ta yi amfani da shi. To ka san tana ta jin haushi na saboda mijin ya duki yarinya a kaina. Yarinya ta yi sai ta yi kashi a wando, sai ta yi fitsari a wando. Yarinya mai shekara 3 tana kashi a wando, tana fitsari a wando. To ranar ta yi irin ina mata magana, sai da na gama wankewa shi baban na kula da yarinya, sai baban ya duki yarinya, kakan yarinya ma sai ta duke ta. To me zai sa a duke mata yarinya a kaina, ni shagala ni yar aiki, me zai sa a duke yarinyar ta kaina? Shine sai ta fara ƙirƙiro min da wasu banzayen halaye, aikin da ban taɓa yi a gidan ba ma matan sai ta sa ni yi shi. Sai ta sa ni je baya gurin gonan su na ta sa ni je ci gaba da cire ciyawa da hannu. Hannun da ka sani nan ba abin cirewa ba komai, haka zan je ci gaba in tsaya a rana, ka san zafin ranan ƙasan, sannan in ci gaba da yi. In ka gani Alhaji sai ka tausaya min. Haka matan ta rinƙa sa ni aiki, ta bani mai, ashe mai ya expire, ina shafa mai fuska na, zan tura maka hoto na ka gani. Ga baki ɗaya Shamsiyan da ka sani ba ni na zama yanzu ba. Wahala na yau daban na gobe daban. Alhaji, ban san me matan take nufi da ni ba. Sai ta ce min goge, sai na ce ga ukun da na goge, ita ba ukun da na goge ba wanda ban goge ba take so ta yi amfani da shi. Sai na ce to bari in je kashe wutan madaran tea ɗin da nake yi da kuma mandazin da nake, sai in da goge mata. Ina juyawa zan je kicin akan kashe wutan kenan, matan ta fusgo ni a riga, riga na yage a wuya. Ni kuma har ga Allah mutum ya ƙure ni ba daɗi. Ina da matuƙar haƙuri a rayuwana. Alhaji, ban taɓa kalli babba da ni ko kuma na gaba da ni in zage shi ko kuma in mishi cin mutunci, amma fa in mutum ya ƙure ni fa ba daɗi. Jana da taya riga sai wuyan riga na yage, juyo wanda zan yi, na rantse maka da Alhaji ban yi niyan mare matan nan ba. Juyo wanda na yi kawai sai ga mari a kumatanta. Sai na wanke mata mari, shatan hannu na ya fita kumatanta. Kawai sai ta fara kuka, sai ta tafi gurin mijinta, mijinta sai ya fito. Da ya fito sai yana magana, sai na explain mishi wasu ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, har na nuna mishi wuyan riga da ta yage. Sai ce mun ba komai, sai koma ɗaki. Da ya koma ɗaki sai je zauna. Ko magana me mata sai ta fita da kuka sai ta tafi. Can kuma da ta tashi dawowa sai ta dawo da mijin ƙanwanta police da ƙanwan nata sai suka zo. Sai mijinta ya ƙi tafiya ma aiki ranar, sai ce a'a ba haka ba ne, sai suka zo na aka yi magana. Har maman ma ita kanta ta ce wallahi wani lokaci ta ga na kama kuka. Na kama kuka ta rasa me ke damuna, sun suna magana sai ce ni bana son iyo. Na fi so mutum ya rinƙa magana a cikin natsuwa. Mutum ya riga da ya girme ni, bayan da zan yi dole yin haƙuri. Mahaifiyata ta koya min cewa kada na raina na gaba da ni. Kada na yarda na kuskura na gaba da ya mun magana in bashi ansa. Shi yasa kaga nake ta jure haƙuri, nake ta haƙuri da abin da matan nan take min. Ta kai ni makura ne wallahi Alhaji, ban yi marin matan nan ba, ta kai ni makura. Shine su ma sai iyayen miji sai suka faɗi haka. Sai suka zo suka yi sata aka tafi. To me zai sa ni yar aiki in mare ta ba a ɗauki mataki a kai ba? To haushin ta kenan. Jiya da safe na gama abinci, na yi aiki na gama na dafa abinci, sai ta aike ni wanja duba mata gyalen a baya, wani gyale wani gyale ne, ta ringa min kwatance ban gane ba, ta cin jan duba. Ashe ta tura ɗakin ta domin ta samu abu a cikin abinci ne. To akwai wata yarinya maƙotan mu ita ma mai aiki ne, to mama mai uwar gidanta da mijin ba sa cika zama, suna aiki a Canada, suna tafiya suna baranta da yara ne a gida. Sai takan shigo wani lokaci ta zo na ta daɗe ma, zaka ga kamar ma ita ma yar gidan ne, amma ita na aiki a maƙota ne. Sai ta shigo haka, sai na ce mata bari in je duba madam na gele, sai tana zaune a wurin. To madam na bata san ta shigo ba. Sai ta ɗiba abinci na, ta fara ɗiba na a plate, sai ta zuba abin a ciki, sai ta rufe min da aluminium kamar yadda nake aje, sai ta samun shi a kofi. Sai suka ɗauki sauran da tukunya suka je suka zauna suna ci, sai ta ɗiba ma ita yarinyar ma. Sai suka je suka zauna suna ci, sai yarinyar jikin ta ya sanyi da ta ga haka, nata ma da aka bata ta ƙi ta ci. Ina dawowa sai na tambaye ta madam na ta jima abinci na, sai ta ce min in zo in zo in zo in zo, sai ta ja ta kai ni baya can wurin gonan.
Gurin ciyawowin su nan yana nan kaman gona ne amma ba gona ba, sai ta kai ni wurin ta ajiye, sai take gaya min. Ta ce min wallahi tallahi ta ga madam ɗina ta sa abu abinci, I should never try to eat that food. Sai take gaya min, ta ce me yake faruwa? Sai na explain mata, sai na ce mata a'a, gashi abin da ya faru, amma ta yi shiru ba da ce kuma na ɗauka ta manta, ashe tana riƙe da ni a zuciyarta. Ta ce to never try to eat that food. Alhaji, na maman Abba magana, maman Abba ta ce min wai kwana 2 wanda dai zai ɗauke ni baya na ya je Dubai, sai ya kwana 2, sai ya kwana. In zauna har kwana 2, in na tsallake wannan ba lallai in tsallake wani ba. Ai kana da suke ta yi a gidan ba lallai ne in tsallake wani ba, za su iya bani a wani abu da ba abinci ba, kuma ka gani ya ja min damuwa kenan Alhaji. Ban san ya zan yi ba. Na maman Abba magana, tana gaya min wani magana, tana gaya min wani magana. Yanzu dai ga na hannun Allah, ban san mafita ba gaskiya. Shine na gaya wa maman Ummi. To maman Ummi shine ta kira ka ta maka magana. Saboda na gaya mata nace ba zan iya wa Alhaji magana ba, saboda Alhaji abin da ya faru Alhaji ya ɗauke shi da zafi, saboda haka maman Ummi ga abin da ke faruwa, ke kiwa Alhaji magana. Sai ta ce to insha Allah za ta maka magana. To dalilin da ya sa ta maka magana kenan.
Wai kina nufin sai da ku ta sa mata guba ɗin ta cin kuwa ta mata ɗin? Ita ce dama wannan wadda ta rasu ɗin yanzu da ake turowa? Ita ɗin ce wannan wai da ta rasu yanzu ake turowa dai sai da ta kashe tan dai?
Sai da ta kashe ta. Ai ni an turo min tun jiya, Anti Safara. Tun jiya aka turo min, sai da ta kashe ta in gaya miki wallahi. Da ta ci abincin bata mutum ba, bata au da bata ci abincin ba ta ga dai lafiyan Allah ta yi kwana ta kwana lafiya ba wani abu. Wallahi sai da ta kashe tan gaya nan. In gaya miki.